Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allah a wannan rana mai albarka za mu yi bayani akan ciwon sukari wanda ake kira da diabetes mellitus, wato ciwon sukari wanda yake affecting na pancreas. Muna da nau'ikan ciwon sukari, akwai ciwon sukari na ƙoda wanda ake kiran shi da nephrogenic diabetes. Sannan kuma muna da diabetes mellitus. To wannan diabetes mellitus ɗin shine babba wanda yake addaban mutane. Wannan ciwo yana faruwa a cikin wani ɗaki na cikin wata gaɓa da Allah ya ajiye a kusa da hanjinmu wadda ake kira da pancreas, wato alpancreas a turance. Wannan gaɓa mai albarka, Ubangiji ya sanya mata tubalan halitta masu matuƙar amfani. Na farko dai a cikinta akwai abin da ake kira da islet of Langerhans. Wannan islet of Langerhans tubalin halitta ne babba wanda yake ɗauke da alpha cell da beta cells da kuma delta cells da acinar cells, wanda su suke samar da insulin da glucose da kuma 90% of digestive acid wanda yake narkawa mutum abinci. To idan ya kasance an samu taruwan maiƙo da yawa sosai a cikin blood stream ɗinmu, wato cikin saiwoyin jininmu, an kuma samu mai yawan wannan sukari na glucose, to ta haka ne mutum yakan iya samun wannan ciwo na diabetes. Sannan kuma wannan ciwo ya rabu nau'ika guda uku. Na farko dai akwai GDM, wato gestational diabetes, ciwon sukari wanda masu ciki suke yi lokacin da suke ɗauke da ciki, glucose ɗinsu yakan hau, amma bayan sun haihu yakan dawo daidai. A wani lokacin kuma idan mace bata kula da shan magunguna ba, to yakan iya zama a jikinta har ya kuma ya koma diabetes type 2 wanda ake kiran shi da NIDDM, wato non insulin dependent diabetes mellitus kenan. To wannan shine wanda kuma yake faruwa a jikin maza da kuma mata an gabaki ɗaya. Idan aka samu wannan ciwo kuma aka yi sakaci, ba a bin ƙa'idoji, ba a shan magunguna, to sai wannan ciwon sukari ya koma type 1, wato IDDM, insulin dependent diabetes mellitus, wanda shine za a ga mutane suna yin allura ta insulin, wato pancreas ɗin ta bushe ma kusan gabaki ɗaya, ba ta iya samar da sinadarai yadda ya kamata. Idan mutum yana ɗauke da wannan ciwo, wasu irin alamomi ne? Na farko dai, idan wannan ciwo ya maka yawa, zai ɗauke maka sha'awarka. Sannan abu na biyu, zai iya taɓa maka idonka, ya kasance ba ka gani sosai. Sannan kuma zai kashe ma garkuwar jikinka, za ka ringa yawan kasala, sannan za ka ringa yawan bacci, sannan za ka riƙa yawan yin fitsari. Sannan kuma za ka samu lack of low of manpower, rashin ƙarfi na ɓangaren maza. Waɗannan su ne alamomin da mutum zai iya fuskanta. A ɓangaren magani kuma, idan mutum ya samu wannan ciwon sukari, na farko dai akwai fa'idodi da yawa wanda ake amfani da su. Na farko dai mutum zai iya riƙa samun naman zomo, in aka feɗe shi sai a gasa masa shi, sai ya riƙa ci. Yana ɗauke da insulin kuma yana magance ciwon sukari, ba a soyawa amma. Abu na biyu, mutum zai ringa iya samun lemon grass ya niƙa ta kaman gwangwani uku da citta rabin gwangwani, ya ajiye, ya riƙa zuba cokali ɗaya a cikin ruwan zafi, yana matsa lemon tsami rabi yana sha. Sannan abu na uku, ana samun dusar wake, ita ma ana niƙa ta da yaji ana barbaɗawa a cikin abinci. Sannan ana samun sassaƙen darbejiya, ana dafawa shi ma ana sha. To waɗannan su ne abubuwan da mutum zai iya yin amfani da su domin magance ciwon sukari. Sannan kuma mutum ya yawaita yin exercise, ya rage wa kansa cin maiƙo da dukkanin wasu abubuwa masu sukari da kuma ɓangaren masu gas. Ya koma yin amfani da abubuwan vegetables kamar me? Kaman kabeji da kuma cucumber.
Domin waɗannan abubuwa suna ɗauke da insulin a jikinsu. To, wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi akan wannan rashin lafiya ta ciwon sukari. Don haka, ga dukkanin wanda ke buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, sai ya tuntuɓe mu a lambobin wayoyin wanda muke bayarwa, shine 08090513512 ko kuma 09076709870. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.